8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Wani rahoto ya nuna cewa miliyoyin mutane ne ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kamfanin Google ya ba da tallafin dala miliyan 37 don bunƙasa fasahar AI a nahiyar Afirka. Hakanan za ku ji cewar shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa za ta shelanta amincewa da ƙasar Falastinu a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane miliyan 1 ne ke fama da tsananin yunwa da cutuka masu alaƙa da yunwa a wasu jihohin arewa maso gabashin Najeriya, abin da ke da alaƙa ta kai tsaye da dawowar ayyukan ta'addanci a yankin. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Kafin dawowar ta'addanci a baya-bayan nan, yankin Damboa na cikin yankunan da ke takama da noma, wanda ke ciyar da sauran sassa da dama na Maiduguri. A halin da ake ciki, yunwa ta gayyara miliyoyin mutane, yayin da wasu ke fama da tsananin cututtuka. Wannan dai ba shine karan farko da ake samun makamanciyar wannan matsala a yankin ba, abin da masu fashin baki irin su Farfesa Abba Gambo ke cewa babu ta baba kan wannan ikirari.
Yanzu haka akwai abubuwan da na gani a Maiduguri ɗin nan wanda zai baka tsoro. Kamar idan masu sayar da kayan gwari idan suka sayar da kankana in yanke yanke ɗin nan, idan ka zo idan ka saya ba za a cire jan wurin ba a baka leda kai tafiyar ka, za ka gansu da kwando sai su jefar da bawon. To wallahi wannan bawon kankana din za ka ga mata suna zuwa kamar kusan maraice haka za su kwashe su, za su je su yayyanka su wanke su dafa, sai a ɗan sa ɗan gishiri da ɗan yaji, wallahi za a ba yara shine abincin dare.
A wata sanarwa da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ta ce wannan babban abin tashin hankali ne da ke tunkarar arewacin Najeriya, inda ta ce nan ba da jimawa ba rumbunan abincin tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi zai ƙare ƙarƙaf.
Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar kashe akalla 'yan bindiga 95 a wani samame da suka kai a farkon wannan makon a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Wani rahoto da rundunar ta fitar a ranar Laraba ya ce a ranar Talatar da ta gabata ne sojojin sama da na ƙasa na Najeriya suka daƙile wani yunkuri harin da 'yan bindigan suka yi ƙoƙarin kaiwa, lamarin da ya sanya su mai da martani ta hanyar kai hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa a jihar Neja. Ministan ayyukan jin ƙai na Najeriya Farfesa Nentawe Yilwatda ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar bayan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a jiya a fadar shugaban ƙasar ta Aso Rock da ke Abuja. Wannan na zuwa ne bayan tsohon shugaban jam'iyyar ta APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa dalili na rashin lafiya. Ga dai abin da gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya shaida wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar.
Allah ya yi dare gari ya waye, mu daman mutanen arewa ta tsakiya muna ta ikirarin cewa wannan kujera na ciyaman namu ne. To gashi yanzu Allah ya kawo mana shi, jam'iyya ta zauna ta yi la'akari da abin da ke ciki ta da mana da ciyaman, kuma ba ta da shi kadai ba, ta kai mana shi kasan Plateau inda babu ta da gwamnan jam'iyyar APC. Kaga wannan zama ya yi kyau. Bayan haka kuma ana kuka cewa magana addini, to gashi mun ɗauko Kirista mun kawo. To kaga wannan an kashe wannan korafin. Bayan haka kuma mun samo saurayi karfaffe iri na farfesa mai ilimi wanda zai fita ya san yadda Najeriya take ciki. Tsohon minista ne na kula da harkar rayuwar jama'a. Saboda haka jam'iyyar APC san barka za mu ci.
Me za a gani sabo ganin cewa an 'yan adawa na ta zargin kuna ta kama karya, kuna ƙwace mambobin adawa?
Ana ƙwace mutum ne ana aure ƙarfi da yaji? Ai yanzu suka gani, yanzu aka fara. Da yanzu muna da gwamnoni 23, muna expecting wani guda bakwai, gwamnoni 30, mun ba masa sauran.
Gwamnan jihar Neja Muhammad Bago kenan. To gwamnatin sojin Nijar ta ayyana ranar 26 ga wannan wata na Yuli a matsayin ranar hutu don tunawa da juyin mulkin da suka yi a ƙasar. Gwamnatin ta sanar da hakan ne a wani ƙuduri da shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tiani ya sanya wa hannu a ranar 22 ga wannan wata da muke ciki. Alhaji Dauda Tankama ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin fararen hula a jamhuriyar Nijar ne ya mana tsokaci a kai.
Da ka san akwai Trois Août 1960, to wannan yanzu mun maida, an maida shi na shibka itace. Yanzu wannan rana ita ce rana ta tarihi, ita ce rana da Nijar ta amshi kanta ga Faransa a lokacin da Ƙasar Faransa ta mamaye mana ƙasa, Nijar ta koma kamar wata department Faransai. Nijar ta koma kamar wata jiha ce a cikin Faransa, suke abin da suka ga dama a cikin ƙasa da 'yan ƙasa da arzikin ƙasa. Yau aka waye safiya mun ka zamana mu ne 'yan Nijar muke da arzikinmu ga hannunmu, ake saida ma wanda ake so, wanda aka ga dama. Sai mu ce alhamdulillahi, muna ma Allah mai kwame komi godiya. Tabbas ya yi daidai wannan rana da aka ɗauka kamar ranar neman inci, rana ce mai tarihi.
Alhaji Dauda Tankama kenan.